Fim ne ƙasan America suke nuna kansu as a super power, babu kamansu, suna projecting ɗinsu wa duniya a ji tsoronsu, su super power ne, a fim ne suke nunawa. Amma gaskiya ya fito ya nuna cewa fa a yaƙi za a iya defeating ɗin ƙasan America cikin sauƙi. Wato a taƙaice America paperweight ne. Suna yaɗa, na gaya muku na ce America suna amfani abu guda biyu ne zuwa uku. Na farko, abin da America suke amfani da shi, suna amfani da propaganda, yaɗa jita-jita, suna amfani da social media, suna amfani da gidan television, social media, suna amfani da kafafen yaɗa labarai wurin yaɗa labarin jita-jita, ƙarya, su yadda za su ke nuna kansu wurin amfani da military threat, barazana, za su yi muku barazana da kafafen yaɗa labaransu, za su ba ku tsoro. Sannan a fim suna amfani da propaganda, yadda suke nuna kansu a fim, a zahiri ba haka America take ba, saboda gaskiya, reality ya yi exposing ɗinsu, ya tona musu asiri. Misali, yaƙin da aka yi tsakanin ƙasan Iran da America, wanda ƙasan Isra'ila da America suka taru wa ƙasan Iran, an buga yaƙi, America tana da sansanin soja guda 18, Iran ita ɗaya ne, ba wani ƙasan da ke taimakonta. Iran ta yi defeating ɗin ƙasan America ta yaya? Na farko, America ta je toppling ɗin, decapitation, ta je kifar da gwamnatin ƙasan IRGC, gwamnatin ƙasan Iran. Tana so ta kifar da gwamnatin ƙasar Iran. Ta je toppling ɗin government ne yadda ta yi toppling ɗin gwamnatin ƙasar Venezuela. Ya aka yi ta kifar da gwamnatin ƙasar Venezuela? Ta zo sansanin sojan ƙasar America wanda yake kusa da Venezuela, wato Cuba, ta zauna ta yi amfani da sojojin da suke under Maduro, ta yi bribing nasu, suka karɓi kuɗi, wasu suka musu alƙawarin cewa za su ba su kuɗi, wasu ma ba su ba su kuɗin ba. Suka je suka kama shi yadda ka san sun kama fara, suka tafi da shi, saboda an yi amfani da sojojinsa sun ci amanan shi. To ƙasar Amerika sai suka ɗauka cewa wannan tactics da suka yi amfani da shi a ƙasar Venezuela, suna ganin kamar cewa za su yi amfani da shi a ƙasar Iran cikin sauƙi. Abin da ya faru kenan. Farko yadda suka ɗauka shine bari za su kashe shugabanninsu, wato in sun kashe shugabanninsu, wato the communication backbone, shine supreme leader, shine communication backbone, wato shine the supreme, shine supreme leader, shine political highest position a ƙasan Iran. Wato idan sun kashe shi, suna gani kamar za su raunata kowane position a ƙasar Iran, za su yi saurin cin su da yaƙi. That is abin da ya faru a February 28, suka kai hari suka kashe Ayatollah Ali Khamenei. Suna tunanin cewa idan sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, to za su yi saurin gamawa da ƙasan Iran. Me ya faru? Ba su san cewa ƙasan Iran suna amfani da system na mosaic doctrine. Mosaic doctrine shine su raba sojoji kashi-kashi har gida 31, wanda kowane section suna da intelligent network nasu, suna da drones, suna da missiles, suna da komai, suna da system nasu, everything kamar gidan soja kowane. Kowanne kuma an ba su daman cewa ba sai sun nemi umarni daga command center ba, a'a, in dai yaƙi ya faru kawai su ci gaba da yaƙi, sai an ce musu dakata, amma ba tsayawa. So zai wahala wurin defeating ɗin ƙasan Iran. Sai yasa ƙasar Iran lokacin da suka taso musu suka fara yaƙan su, Iran sai suka gane cewa the only way da za mu yi defeating ɗin ƙasan Iran shine mu tabbatar cewa duk wani sansanin sojan su da ke ƙasashen Larabawa, wato GCC countries, mu rusa shi. Patriot radar system nasu, ta terminal high altitude air defense system nasu, a'a, sansanin sojan su ne inda sojoji suke, duk mu rusa su. A'a, surveillance infrastructure nasu duk mu rusa shi. Shine abin da ƙasar Iran ta yi. The biggest sansanin sojan su wanda yake Al-Azraq da ke ƙasan Jordan, Iran ta rusa shi. Muwaffaq Salti, Iran ta Al-Salim, Al-Sheikh Isa Air Base, Iran ta rusa shi. Iran sun tabbatar cewa duk wani air base na ƙasan Amerika da ke ƙasashen nan ba su da ƙarfi, you understand, ba su, in fact they are under threat, suna cikin barazana. Dole ƙasan Amerika ta roƙi ƙasan Ingila, ta tafi sansanin sojan ƙasar Ingila da ke Cyprus saboda ta yi amfani da sansanin sojan su wurin kai hari. It mean cewa Amerika bata da sansanin soja kusa inda take da shi a da kamar Bahrain da Kuwait wanda za ta yi amfani da shi, da Iraq wanda za ta yi amfani da shi kusa wurin illata ƙasan Iran. In fact, Iran sun kora su inda ma jiragen yaƙin su na Abraham Lincoln ba zai iya zama a Arabian Gulf ba, Gulf of Oman, dole sai dai ya tafi Indian Sea. In fact, Iran ita ne na farko ƙasa da ta tona asirin ƙasan America, da ta raunata ƙasan. In fact, IRGC Commander Mohammed Reza Naqdi ya ce yadda suka ɗauki America a zahiri, ashe ba haka America take ba. Ashe America, we perceive America as very weaker, suna da rauni sosai. In fact, za mu iya gamawa da su a yaƙi. So yanzu dai labari ya nuna cewa ƙasar America an yi exposing ɗinta, they are not immortal, za a iya yaƙi da su kuma a yi nasara da su. Kamar yadda na baku labarin jiya, Wall Street Journal ta ruwaito cewa Iran tana da wani ɓoyayyen shiri na ci gaba da wannan yaƙi, saboda Iran ta gano cewa kwana 60 nan da aka bada na Memorandum of Understanding, na gentleman agreement da aka yi, ba za a kai hari ba, na kwana 60 ya ƙare a jiya ranar Monday, inda Iran ta gane cewa wayannan mutane suna wani shiri ne, yaƙin da za a yi wanda ba a taɓa yi ba. Wannan shirin da suke yi kenan, shi yasa suke ɗaukar lokaci suna buying time, suna shiri ne yadda za su gama da ƙasar Iran. So shi yasa Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya yi ƙoƙari ya ɗaura manyan-manyan sojojin juya juya hali wanda suka yi juya juya hali a 1979, wanda suka yi yaƙi kuma a ƙasan Iraki a 1980. Shi ne ya naɗa su a manyan shugabanni guda shida na IRGC Command, ya naɗa su kwamandodin yaƙi guda shida da kuma masu har da kuma security, national security, wanda shi ana kiran shi Mohsen Rezaei. Wa'annan ana kiransu the hardened leaders, the hardened veterans, mutane masu tsatsauran ra'ayi, no compromise, no retreat, no surrender. Mutane ne wanda no retreat, no surrender, shi ne aka naɗa su. Kuma labarin da ya nuna cewa Arabian Intelligence Agency sun gano cewa akwai communication tsakaninsu da resistance group ɗinsu akan yadda za su yi occupying ɗin duk wani sansanin sojan ƙasar America a Gabas ta Tsakiya, saboda wannan yaƙin za a yi ta ta ƙare ne idan an fara. Allah sa mu dace.